Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita.
Haka ne.
To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
A naku MC Malam Ibrahim Sharukan mai sa ku nishaɗi a koda yaushe gidan biki masoyin Annabi nake kowa fatan alheri. A yanzu tunda mun riga mun buɗe taro da addu'a, an yi biographin amarya da ango, zami fireworks wato light amarya da ango domin sa su nishaɗi. Da Allah kare musu babban tafi.
Aka ce ango da amarya, lalle bikin ga zai tara gayya. Shiri bara aure sai da soyayya, asalin ƙauna ciki za a sa kunya. Mun shaida auren ku Allah yayi, yau tabbas auren ku Allah yayi.
Ango amarya yau ce ranar ku, a gidan biki ake auren yayi daɗi.
Ango amarya yau ce ranar ku, a gidan biki ake auren yayi daɗi.
Auren ku yayi, haɗin ku yayi, auren ku yayi, haɗin ku yayi.
Fari zan sako rabbi mai duka, Allahu shi yake ba da ɗaukaka. Ya mana yau da gobe jibi ma haka, a duka wake na sai na samai maka. Annabi Muhammad riƙe shi waraka, aure sunarsa ce cikin rayuwa.
Ango amarya yau ce ranar ku, a gidan biki ake auren.
Zama auta ta mata, angonki zai yi miki duka gata.
Auren ku yayi, haɗin ku yayi. Auren ku yayi, haɗin ku yayi.
Mai hankali ba zai ɓata ba, mai gaskiya ba zai faɗi ba, angon kishi ba zai ƙi ba, amarya ma ba ta ƙi ka ba. Malam Ibrahim Sharukan ya ji daɗi, gurin bikin har abinci ya ci.
Ango amarya yau ce ranar ku, a gidan biki ake auren yayi daɗi.
Ranar bikin ku ga al'umma, sai farin ciki da yin azama, kyautata wa juna ku yo himma. Ango da amarya gunku na yi sallama, mai atamfa mawakin kutun ada baya, ku riƙe sirri tsakanin ku ba ja baya.
Auren ku yayi, haɗin ku yayi. Auren ku yayi, haɗin ku yayi. Ango amarya yau ce ranar ku, a gidan biki ake auren yayi daɗi.
Eh, dangin amarya a gidan biki, dangi na ango a gidan biki, iyayen amarya a gidan biki, iyaye na ango a gidan biki, ƙawayen amarya a gidan biki, abokai na ango a gidan biki, antis amarya a gidan biki, antis na ango a gidan biki, yayin amarya a gidan biki, yayu na ango a gidan biki, ƙannan amarya a gidan biki, ƙanne na ango a gidan biki, kakanin amarya a gidan biki, kakani na ango a gidan biki, na ga dangi su ma a gidan biki, masoya su ma a gidan biki, family kowa a gidan biki, wannan taro duka naku ne.
Auren ku yayi, haɗin ku yayi. Auren ku yayi, haɗin ku yayi.
Ku dakata! Ku dakata! Ku bani aron hankalinku nan gurin. Wannan dabban angon da yake zaune a matsayin ango bai cancanci a haɗa zuri'a da shi ba. Sabida wannan ba shi da asali, sannan bai san me yake yi ba. Rashin sani ne ya sa aka ɗauki wani ahali ake so a haɗa da su, saboda iyayen shi daga ganinsa iyayensa ma ba su ba shi tarbiyya ba. Don haka yau ne nake so in nuna muku cewa
Ƙarya kike yi. Ke wace ce har da zaki zo ki rinka wa'annan maganganun a gurin biki? Wace ce ke? Waye asalinki? Daga ina kika fito? Ƙarya kike wallahi.
So kike ki ga wace ni a ƙasar nan? Ba ma a garin nan ba.
Ina so in gani.
Kuma zan nuna miki cewa ni 'yar asali ce kuma ina da power a wannan state ɗin. Don haka, baby, yi musu bayani mu samu mu ji ɗan nasu yana da mutunci ko kuma ba shi da mutunci. Kora musu bayani.
Auwal saurayina ne tun lokacin da muke makaranta a Turai. Ya riƙa yaudara ta yana cutata. Idan na masa magana sai ya ce ai kan na damu, za mu yi aure.
Har ya rinka yaudara ta na amince da abin da yake so, muka riƙa aikata abubuwan da ba su dace ba.
Kai! Ƙarya kike ƴar tarbatsula, ƴar ta shiga tsiya. Ɗana ya fi ƙarfin a ci masa mutunci a cikin garin nan. Ina alfahari da matsayina. Ku kalle ni da kyau, ɗana ba zai aikata wannan ba. Ɗana kuma juya ne. In rufe miki bajin ne.
To shikenan, tunda haka kace bari a nuna ma proof ɗin. Fatima!
Wani abu ne proof?
A'a, wai wata bari ta nuna maka dalili.
To.
Dalili
Fatima!
Daga dina firgici da damuwa ta sanya idaniya zubar ruwa, ga hankalin dangi da 'yan uwa.
Wannan shine ɗan da muka haifa da ni da Auwal.
Babu nutsuwa, da na sani kiya a rayuwa.
Bayan mun haife shi muka kai shi gidan marayu tare da amincewar idan muka yi aure za mu ɗauko shi mu ci gaba da riƙe shi ba tare da kowa ya sani ba.
Daga dina ga abin da ta haifar.
Auwal, Abin da kamun babu abin da zan ce maka sai dai in ce na gode, Allah ya saka.
Dina ga abin da ta haifar.
Azzalimi, mayaudari, macuci. Kuma wallahi ka sani cewa duk abin da ka min sai an maka, sai an maka ma fiye da wanda ka min.
Daga dina, daga dina, daga dina, daga dina, daga dina firgici
Abin da ka faɗa da gaske ne.
Ta sanya idaniya zubar ruwa, ga hankalin dangi da 'yan uwa.
Police! Ku shigo!
To wallahi ba wanda ya isa yi min rashin mutunci a cikin garin nan. Babu shi, ba wanda ya isa.
To za mu nuna maka. Za mu nuna maka.
Wallahi ba za ku kama shi ba. Ba
Ki gaya musu wannan haɗin baki ne.
Hukuma kuke magana ita.
Hukumar!
Kuna kallo aka ci mutunci na a cikin garin nan. Aka shirya mu wannan don a lalata mu siyasa ta. Wannan shiri ne don a lalata mu siyasa ta. Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi. Ku zo ku ku zo ku. La ilaha la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Daga dina ga
Dan Allah, abin da aka faɗa akan Auwalu gaskiya ne?
Da gaske ne mana, amma ki
Na shiga uku.
Daga dina ga abin da ta haifar. Daga dina ga abin da ta haifar.
Ni kan ya rayuwa ta za ta kasance?
Daga dina.
Kai, kai, kai! Ah! Ku bari abu komai a hankali mana a samu a yi sulhu. Kowa ya tafi inda zai tafi.
Sulhu dawa? Ai bai isa yi sulhu da shi ba. Yanda ya tozarta mana yarmu, haka ni ma wallahi sai na tozarta su a ƙasan nan.
Wace ce ke? Ke ɗin me? Ke asuwa kare da gudun layya. Ƙarya kike, ƙaryar ki ta sha ƙarya. Ki ce za ki tozarta min ɗana. Kuma sai na ji dalilin wane ne i ba ku dama cewa ku zo ku yi min wannan wulaƙancin don a ɓata min siyasa ta. Ni ma sai na kilemin ɗinku.
Siyasar ka ɗin banza, siyasar ka ɗin wofi. Siyasar ka yata bata fi siyasar ka muhimmanci ba da mutunci. Ya tozarta min yata, yanda ya tozarta ta ni ma sai na tozarta ku gaba ɗaya. Har ka dubi ido na ka ce wace ce ni, ni mace ce cikakkiya a ƙasar nan mai iko.
Ta wofi ba macen ba, ke a matan asuwa iya shari'ar doki ma ta ishe ki da kika je kuka ɗauki gashinsa kuka je kuka ɗaura aka. Ke na hawa wata mace ce ke? Ke me ba za ki burge? A matan masu wace ce ke? Me za a gani a jikinki? Gashin dokin? A matan ma
Ƙarya kike, mijin nawa zaki kalla ki ce min wani shashasha? To ba shi ne sa'anki ba, ni ce sa'anki, ni ce daidai da ke wallahi. Wace ce ke ma har da zaki faɗi wannan maganar?
Ke kuma asuwa sha sha sha, ai ban da lokacinki. Dama an saba gantalin tallan aya a titi. Ba ni da lokacinki, ki bari in yi da wannan solobiyan mijin naki tukunna.
Wallahi Ƙarya kike, mijina ba sa'anki ba ne ba, ƙarya kike wallahi.
Kai kai kai, ya isa haka, haba da Allah. Ku bari abu komai a hankali mana a samu a yi sulhu. Kowa ya tafi inda zai tafi.
Sulhu? Ai in ana son a yi sulhu sai dai ya haɗa da ƴata da waccan da zai aura a ɗaura musu aure gaba ki ɗaya.
A ina? Ƙarya kike yi, baki isa ba. Ta gama cikin shegen? A zo a nana mun a ce dama shirin da kuka yi kenan. To wallahi da sake ɗana ba zai auri wanda ta yi cikin shege ba. Ina gwamna. Kayan kura ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, a dakata da Allah. Na fahimci abin nan naku, maslaha ba za ta yiwu ba. Kar ku manta, a nan a gaban hukuma kuke. Kar ku manta, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, ya kuke son yi da ku ne? A'a. Kar ku manta ba ku fi ƙarfin hukuma ba fa. Babu wanda ya fi ƙarfin hukuma a nan gurin. Wallahi.
Ke? Wallahi ki ba a hankali. Kar ki tunanin saboda ke DPO ce ki ce za ki zo ki ɗauki wani size na daban ki nuna son zuciya. Idan biki wasa ba sai kin yi ta aikin ki. Daga nan duk inda za mu je, daga nan mu tafi har Majalisar Ɗinkin Duniya, ba na jin tsoro, a shirye nake. Ko duk abin da na tara zai kare.
To shikenan, ya isa, ya isa, duka ya isa, ya isa. Yanzu abin da za a yi, tunda komai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ni yanzu zan rubuta, zan rufa ɗinku zuwa court. Kes zai fita daga nan hannun mai 'yan sanda. In ya so duk abin da za ku je can alƙali ku yi a gabansa, ya fi sauƙi.
Bismillah.
Kotu kuma? A'a, wallahi ban yadda ba. Idan dai aka ce za a tafi kotu, to wallahi tallahi za a ɗora musu aure da wannan yarinyar. Ni kawai a'a, kuma wallahi na riga na ɗau alwashin ba zai taɓa aurenta ba in dai ina raye.
Oho! Oho!
Ai ga shegen da yawa ƴata cikin shege, an yi asara, ɗan shege ɗan halakka fasa.
Kika ce?
Na ce shegen.
Wallahi ba za ta yiwu ba. Na rantse da Allah ba za ta yiwu ba. Idan an yi na yadda da wannan lamarin, yalla bai, ku mu tafi kotun.
Daga Dina ga abin da ta haifar, daga Dina ga abin da ta haifar, daga Dina ga abin da ta haifar, daga Dina ga abin da ta haifar.
Ya haƙuri, shiru, shiru, kin ji?
To me na kuka? Abu ne kika siya, kika biya, kika kuma ba da la'ada. Don kuma an baki wani sai wani zo kira mutane kuka. Sai da na faɗa miki da bakina, na faɗa muku na ce ba na so kada a yi, ba na so kada a yi. Kuka ɗauki magana ta kawai kamar wani mutumin da yake son ya matsa muku. To yanzu an yi, kuma an sami yanayi ba daɗi, kuma sai ki zo ki kuka? A'a.
Ni wallahi ba na son shi.
Wa wannan ne bake sa ba. Magana aure. Ba fashi.
Haba malam, duk da mun gaya maka abin da ya faru.
To a wannan ma bijirewa za ku yi? An bijirewa za ku yi, ga ƙofa nan. Ku yi.
Kin san wani abu? Yanzu fa shikenan kin zama tawa fa na zama naki daga yau ko? Ai bari ki jin gaya miki, kin san kyan da abokan ango za su yi ko na ranar? Yanzu fa daga yau shikenan kin zama tawa ko?
Naka kawai ka sani, kuma naka kake faɗa. Ka san irin kyan da za mu yi ni da ƙawaye na kuwa?
Ai duk kwalliyar da kuka tanada za ku ba za ku kai mu kyau ba saboda mun ci buri fa. In kika ga burin da muka ci fa, ke dai bari kawai sai ranar.
Bana da cika baki, ka bari sai Allah ya kai mu ranar sai ka gani. Dan kaka zo mu je mu fi ku kyau, ku ji kunya ku.
To yanzu dai ba wannan ba, wai wani MC kika ɗaukar mana ranar?
Eh, wani Ibrahim Sharukan.
MC Malam Ibrahim Sharukan? Wannan Malam Ibrahim Sharukan din fa ina ganin sa fa a Instagram, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Niger, ko ina yana zuwa biki fa. Shi kika ɗauko mana? A gaskiya ki ce ranar za a ragargaje, za a yi caskale. An tashi kawai zan gaya wa abokanai na idan Allah ya kai mu ranar kawai su fito a yi caskale.
Soyayya da yaudara, Fatima kin cutar da lamurana. In kika bari ni kin saniya, kuma ya garan ba zan iya ba. Shi lamari na duniya, Fatima kuma ya hankali yake bi. In har na yi kuskure ya ke ce ke Nuna inda zambi. Kar da ki ɗau zugar mutane, tsayar da hankali ki dubi. Kin san da ni da ke masoya ne, waɗansu na kira aminai. Faɗa da ni da ke fayawa ne, masu son su ga kazance ne. Waɗansu na farin cikin rayuwa, mu kuma na baƙin ciki. Abin da na ya ɓata ranki, ki gaya mini zan biya miki. Idan da wacce rai yake so wallahi a zuciya ke ce na duba. Idan da wacce zuciya ke marari, ke ce na zaɓi mai kyan haiwa. Idan da wacce so yake mini kawa, kin zama tubalin duba.
Naku MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki mai sa ku nishaɗi a koda yaushe kuma masoyin Annabi. Da Allah yi wa amarya da ango babban tafi, ƙara tafa musu da Allah. Tunda mun riga mun buɗe taro da addu'a, za mu kira babbar aminiya amarya, ƙawar amarya, wacce ita ce za ta gaya mana wace ce amarya kuma ta yi wa amarya fatan alheri. Da Allah ku yi mata babban tafi. A ba kowa ba ce face aminiyarta Sakina. Ƙare mata tafi don Allah. In Sakina ta ji, ita muke so mu gani a wannan guri domin ga ƙawarki kuma ga angonta. Ranar ta ce kuma bikinta ne. Bismillah Sakina. Ku ƙara tafa mata da Allah. To ga malama Sakina nan, bismillah.
Assalamu alaikum jama'a, ina ma kowa da ya zo nan gurin barka da zuwa. Sannan ina ma amarya fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Amma kuma ni a gurina wannan shine dare mafi muni wanda na bar wa kaina sani, sanin da ni kaɗai na san da shi. Namiji wanda kake tunani shine zai iya riƙe ka, ko kuma kake tunani shine masoyinka, a lokuta da dama ba shi yake zama masoyinka ba. Wanda baka tunani zai iya zaman maka. Kuma mu mata muna da wani abu, waɗanda suke son mu a koda yaushe ba su muke so ba. Waɗanda zuciyarmu ta nuna mana ko kuma zaɓin da zuciyarmu ta yi mana shi muke amfani da shi. I know I've played with my golden opportunity. I had the opportunity amma na yi wasa da shi. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Da Allah ku yi wa amarya babban tafi, ku tafa mata da Allah. A yanzu za mu kira mahaifin amarya, ku yi masa babban tafi in ya ji shi muke so mu gani. To ga mahaifin amarya nan ya taso domin ya zo yi wa amarya da ango fatan alheri da dukkan wanda ya halarci wannan guri. Mune maka lale, mune maka barka da zuwa na musamman mahaifin amarya, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Husna ‘yata ce, kuma alhamdulillahi ta girma a hannunmu, mun mata kuma Habib mutum ne na zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba, sannan kuma muna fata Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode.
Ku tafa masa da Allah, ku tafa mahaifin amarya. To muna godiya. A yanzu za mu taso amarya da ango gidan biki domin sa ku nishaɗi. Malam Ibrahim Sharukan naku a koda yaushe. Ku yi wa amarya da ango babban tafi. Amarya da ango, bismillah, ku dan taso.
Ga amarya ta ango.
Ga amarya ta ango.
Eh, lale muka wa ango da amarya a ranar bikin ku dangi sun zo zina.
Amarya da ango.
A yanzu dukkan lasa garin masoyiya baya nisa, ko a san bisa za mu je mutu masa. A ɗakin ta yanzu ka zama ango, amarya gare ki shine babban jigo.
Ango zauna ka huta, amarya ke ma ki huta.
Masoyan juna Allah ya haɗa ka, gaskiyar zance ba masu raba ka. Zanen kan dutse bai goguwa ga ka, maƙiyan kokon fa ƙarfin su tare ko. Mai neman halal na da makwancin riba, matar ka kar ka bar ta ta koka ango.
Ango zauna ka huta, amarya ke ma ki huta. Amarya da ango, amarya da ango. Ango zauna ka huta, amarya ke ma ki huta.
Aure daraja ga dukkanin al'umma, riƙe mai son kayin hakan babbar hikima. Ango amarya junan ku kuwa lalama, ku riƙe haƙuri tsakanin ku da azama. Ango kun burge masoya, amarya kullum zai kawo miki mango.
Amarya da ango, amarya da ango.
Lale muka miki tun da kina son, lale muka maka tun da kana son. Mun shaide ku jarumai fannin sa, an yi auren ku kun cike burin sa. Matan fana zeri na yi muku wake, na zogon bikin kira na Amina ango.
Ango zauna ka huta, amarya ke ma ki huta.
Dangin amarya ango duka sun zo, kawayen amarya su ma sun zaza, abokanayen ango ma sun zaza, yayin amarya na ga su ma sun za, yayu na ango na ga su ma sun za, ƙannan amarya na ga su ma sun za, ƙannan ango su ma sun zaza, iyayen amarya ma sun zaza, iyayen ango na ga su ma sun za, antis amarya su ma sun zaza, antis na ango su ma sun zaza, kakanin amarya na ga su ma sun za, kakanin ango na ga su ma sun za, yan uwa dangi na ga kowa ya zo bikin ku.
Amarya da ango, amarya da ango. Ango zauna ka huta, amarya ke ma ki huta.
Daga Dina, daga Dina, oh, daga Dina, oh, daga Dina,